Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ma kowa barka da zuwa wannan shafin na mai suna Ismail bin Abdullah. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mun like, ka subscribing, sannan ka sharing saboda yan uwa su gani su amfana in Allah ya yarda. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karatu akan candlesticks patterns. Inda muka yi bayani akan masu candle masu ɗaya, muka yi bayani akan spinning tops, doji, marubozu, ga su nan dai. Sannan muka yi bayani akan double candlesticks, ga triples. Kamar yadda kuka sani, mun yi bayani akan akwai a cikin candles ɗin nan masu ɗaya akwai reversal patterns. To haka yanda za ka iya ganin masu ɗayan nan guda ɗaya tal ya baka labarin kasuwa juyawa za ta yi. Haka za ka iya samu a nan wajen cikin doubles kasuwa ta iya juyawa. Haka za ka iya samu cikin guda uku kasuwa ta iya juyawa. Kowanne cikinsu confirmation ne. Wani zai iya cewa ya ga guda ɗaya ya bashi alamun kasuwa juyawa fa za ta yi. Wani zai iya cewa to ai shi guda biyu ya gani, zai iya cewa ai harami ya gani. Wani zai iya cewa ai engulfing ya gani. Wani zai iya cewa inverted hammer ya gani ko shooting star ko hanging man wanda ake kiransu kaman pin bar. Za ka iya cewa pin bar wannan hanging man da inverted hammer da shooting star za ka iya kiransu a matsayin pin bar. Duk ba matsala ba ne. Kar wani ya confuse na ce ku pin bar, dukansu za ka iya ce musu pin bar wa'annan. Amma kuma in kana so ka bambance, za ka iya kiransu kowanne da sunan shi: hanging man, inverted hammer, shooting star. Duk za ka iya kiransu kowanne ka kira shi, ko kuma ka ce hammer, normal hammer. Dukansu za ka iya ce musu pin bar. Sannan mafi yawa masu forex ne suke cewa haka, suke ce mai pin bar ko wasu traders ɗin daban. Sannan a cikin za ka iya ganin ga doubles doubles nan, mun yi bayani a kansu. Wannan kam inda muka ƙara a cikin wannan masu guda biyun nan, muka yi bayani, muka ƙara guda ɗaya, muka ƙara wani piercing line ko wani abu. To a cikin wannan masu guda ukun su ma za mu duba mu gani idan akwai halin ƙarawa. Za mu yi bayani akan morning star da morning star, ga su nan a nan wajen. Za mu yi bayani akan morning star, evening star, three white soldiers, three black crows, three inside up, three inside down. Idan akwai yiwuwan ƙarawa sai mu ƙara ko da three outside down ne ko three outside up, tunda su ma akwai sun Allah yadda. Za mu iya duba yanzu ciki, za mu shiga mu duba. Kar manta a manta a danna mana like, a subscribing, a sharing saboda yan uwa su gane amfana. Ko da ba kalla ba ko ka ƙaru ko ka iya wannan abubuwan da za mu yi duka a wannan videos ɗin. Wannan shine darasi da za mu yi na huɗu nake tunani a cikin candlestick patterns. Inda a darasi na gaba za mu yi bayani akan abin da ya samu, irin su bayani akan asalin ma time frame ɗin da yadda ake amfani da time frames, waɗanda suke amfani da time frames. Sannan kuma da wani bayani akan za mu fara bayani, ina ga next of video za mu bayani akan support and resistance. To mun kusa farawa. Ko da ka san ka iya, dan Allah ka danna like, ka subscribing, sannan ka sharing saboda yan uwa su gani su amfana. Ko da sharing kaɗai kai, kai ma za ka taimaka sosai, wasu za su gani za su amfana sosai sosai in Allah ya yarda. Na gode. Yanzu ba da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin hoto kamar yadda muka saba yi, mu yi kwatancen kowanne ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara bayani akan morning star. Idan muka duba za mu ga misalin morning star a nan wajen, wanda ga nan wajen shi morning star yana faruwa ne idan kasuwa tana zuwa daga downtrend za ta koma uptrend. To morning star yana faruwa ne idan har ka sama candles wanda na farko ya kasance ja kamar yadda wannan yake ja. Gashi nan a nan wajen, bari in yi arrow ɗin shi. Na farkon nan ya kasance ja, na farkon nan ya kasance ja. Sannan na biyun nan shi ma ya kasance kowane kala. Ya zama amma spinning tops ne. Inda ya zama spinning tops ko kuma ya zama doji, ko doji ko spinning tops. Sannan kuma na biyun nan shi wannan na ukun shi kuma ya zama abun nan, na ukun nan shi ya zama mana ya zama green. Na farkon nan ya zama ja, na biyu ya zama kowane kala ne, ko green ko ja, amma kuma ya zama spinning tops ne a wajen ko kuma doji. Shi ne zai bamu labarin ga kasuwa tafi uptrend ko wani abu makamancin haka. Za mu yi kwatance sun Allah ya yarda a gaba. Sannan kuma in kuka kalla za ku kasuwan nan ta zo ta yi ƙasa, sannan ta koma nan da ta zo ƙasa tana ta zo downtrend, sai ta tafi uptrend. Alamun morning star kenan. Wannan shine morning star. Sannan muka je misali na gaba. A misali na gaba ga wani misalin nan na morning star. Shi ma muka kalla kamar wancan ne, sai da kasuwan tana zuwa tana downtrend ne ta tafi uptrend. Sannan nan na farko gashi nan mun gan shi ja ne, sannan kuma ga spinning tops a tsakiya, ga green. Alamun kasuwan za ta koma uptrend. Sannan kuma akwai doji, morning star doji, morning doji star.
Shi ma doji ne yake kasancewa a tsakiyar nan wajen. Nan wajen zai zama doji ne a wajen. Ko long leg ko doji indecision ga su nan, ko gravestone. In dai doji ne ya zo a wajen, shi ma ya zama valid morning star. Sannan kuma wannan shine evening star. Shi opposite ɗin wancan ne. Shi ma haka, wannan ya zama green, kasuwa ta zo uptrend, za ta koma downtrend. To ya kasance tsakiyar spinning tops ne ko kuma doji shi ma. Haka kasuwan ta zo daga uptrend ta koma downtrend. Haka ake gane su. Sannan kuma na nan dole ne zai zama ja. Ya zama ja a nan wajen wanda zai tafi downtrend kenan. Wannan kuma green. Sannan za mu je ci gaba da bayanin su a gaba. Wannan ga wani sannan wannan na doji ne, evening doji. Wannan gashi na tsakiyar nan kuka gani za ku ga doji ne. Sannan kuma kasuwan ta zo daga uptrend ta koma downtrend. Sannan kuma wani zai iya gani a nan wajen, zai iya cewa wannan ai bearish engulfing ne. Eh, haka ne, bearish engulfing ne, gashi nan ya tafi, amma kuma akwai morning star a wajen. Kamar yadda nake magana, kowa da abin da yake kallo a kasuwa. Idan kana kallon, idan wani yana ganin a lokacin da wani zai gani, bari mu kwatance a nan wajen, za mu iya dubawa a nan chart ɗin BTC ne nan wajen. Bari mu nemo morning star da evening star, insha Allah za mu kwatance su a nan wajen. Idan muka duba a nan wajen, an samu morning star a nan wajen. Ga morning star a daidai nan wajen. Kun ga a nan wajen an samu inverted hammer ko kuma mu ce pin bar. Wannan mafi yawa masu forex trading suna kiran shi da suna pin bar. Wannan gashi nan inverted hammer ya zo nan wajen, sannan kuma ya kasuwa ta tafi uptrend a daidai nan wajen. Kuma ya kasance wannan na farkon gashi nan sai kasance ja, na biyu ya kasance shi ma ja, na uku sai ya kasance green. To ga su nan duka sun faru a wajen. In ku kalla da kyau, gashi nan yanzu ga abin da ya kasance ne. Ina magana ne a nan wajen, makan nan wajen. Morning star kenan. Sannan mu ƙara zuwa, in za mu samu wani kwatancen, za mu iya dubawa a gaba mu gani ko za mu samu morning star. Ga wani morning star ɗin nan ma a nan wajen. Muka duba za mu ga kamar hammer ne a wajen. Kasuwan kuma ta dawo daga downtrend ta tafi uptrend. Sannan kuma in kuka gani, in kuka duba za ku ga hammer shi ma yana juya kasuwa. Kamar yadda kowa wani zai iya gani ya ce nan wajen morning star aka samu. To haka still wani zai iya gani ya ce hammer ne a wajen nan. Hammer aka samu a wajen. To still kowa da abin da yake kallo a kasuwa, ba dole sai abin da ka gani ba ne. Kana da 'yanci, za ka iya yin kuskure ka ce kaza ka gani, amma kuma shi a wajen wani ba kuskure ba ne. Sannan kuma a lokacin da wani kake ganin ya yi kuskure ne, wani ya ce ma a nan wajen ya ga morning star, kai kuma ka ce a'a, kai hammer ka gani. Duk ɗaya ne kawai, a tafi a haka. Duka abu ɗaya ne kuma duk abu ɗaya suke badawa. Shine sannan za mu nemo kwatance mu gani na evening star. Ga wani morning star ɗin nan ma. Wani lokacin wani a wajen morning star za ka iya ganin ko bullish harami ko bearish harami wajen evening star, ko kuma ka ga engulfing, duk za ka iya gani a wajen. Duk ba matsala ba ne, duka yana faruwa. Bari mu ga in za mu samu evening star, amma mu samu ba sai mu tafi karatu na gaba. Na san za a iya fahimtar su. Opposite ɗin morning star ne shi evening star. Shi yana juya kasuwa ne ta dawo downtrend a maimakon uptrend. Bari mu gani, in ban gani ba na san wani zai iya gani. Bari mu gani. Har yanzu ni dai ban ga evening star ba a nan wajen. Ban ga evening star ba. Bari dai mu ci gaba da karatu. Idan muka gani ko ya daga baya ne, zan iya nuna mutane evening star insha Allahu, in dai har na gani. Nan ma ga za mu iya cewa ga wani evening star a nan wajen. Evening doji a nan wajen, wani ɗan ƙarami ne amma a nan wajen, daidai nan wajen. Evening doji star nan wajen. Amma sai dai kuma wannan bai nuna valid sosai ba gaskiya. Wannan in dai ba wai in dai ɗan koyo ne ka ce min wannan kaza kaza ne, zai ruɗe. Na fi so in ga asalin valid one wanda zai nuna asalin ga abin da kasuwa ta yi a wajen. Shine to zai baka abin da ya kamata. Sannan wannan ba shi ba ne. Sannan wannan ma za mu iya kiran shi a matsayin evening star a saman nan. Nan wajen kenan. Za mu iya kiran shi akwai evening star a wajen. Shi ma evening star ne, ga kasuwa ta zo ƙasa, ga pin bar a wajen, abin nan. Abin nan za mu ci shooting star.
Za mu iya cewa shooting star, ga shooting star nan a wajen. Sannan kuma idan muka ƙara gaba, wani kuma zai iya cewa ya ga engulfing a wajen, duk ɗaya ne. Sannan kuma nan wajen ma gashi nan a nan. Ga shi nan a nan wajen, daidai wajen da kasuwar nan ta juya, shi ma still an sama evening star, kuma kasuwa ta tafi down trend. To shi ne kawai a taƙaice insha Allah kwatance da za mu yi. Yanzu za mu ƙara tafiya kan wani kwatance na gaba. Three white shoulders su za mu yi bayani na gaba, kwatance na gaba. Ga wa'annan su ne three white shoulders. Su suna zuwa ne a ƙarshen, ɗaya yana zuwa ƙarshen down trend, ɗaya yana zuwa ƙarshen up trend. Three black cross yana zuwa ne a ƙarshen up trend. Shi kuma three white shoulders yana zuwa a ƙarshen down trend. To shi ne za mu yi bayanin su yanzu insha Allahu. Kamar yadda kuka gani a nan wajen, kasuwa tana zuwa down, daga up trend ta zo nan, sai aka samu three white shoulder, ga su nan guda guda uku. Kada na tsakiya ya zama ko doji ne ko ya zama wani hanging man ko kuma shooting star ko wani abu. Ya kasance na tsakiyar nan ya zama shi ma abun nan ne, ya zama shi ma marubozu ne kamar yadda wa'annan su ma suke. Ga su nan kuka duba gansu guda uku, dukansu manya ne. To haka yake kasancewa. Kada kuma na tsakiya ya zama wani kala. Dole ne su zama iri ɗaya. Dole ne su zama iri ɗaya kuma su zama da kasuwa daga uptrend ta dawo downtrend. Shi ne zai baka three black cross. Wannan three black cross ne muke kwatancen su a kai. Ga su nan a nan wajen, a nan a kwatancen su nan. Nan wajen kasuwa ta zo uptrend sai ta koma downtrend. Kuma ga shi nan an same su guda uku. Wannan wa three black cross. Ga shi nan an same su guda guda uku. Sannan mun ƙara zuwa kwatance na gaba. Wannan kwatance na gaba shine three white shoulders. Ga su nan kasuwa ta zo daga downtrend ta koma uptrend. Sannan kamar yadda na faɗa, na tsakiyar nan kada ya kasance doji ko kuma kada ya zama hammer, kada ya zama kuma inverted hammer. Ya kasance kasuwa kawai dukansu manya ne, guda uku suka zo a wajen manya ne. To shine zai bada valid one. Sannan ga wani kwatancen three white shoulders a nan wajen, za mu yi kuma cikin chart nan ma mu duba. Saboda mafi yawa mutane suna gani a cikin chart za su fi ganewa. Yauwa, bismillah. Yanzu a nan wajen shine za mu zo mu duba su. Three white shoulders. Sannan kuma su mafi yawa idan ka ce za ka yi trading da su ne, gaskiya za ka iya zuwa ka je ka hau sai a hankali. Ka je ka hau FOMO kawai, ka je kana hawa kasuwa ta dawo da kai baya. Ka je ka shiga abin da babu ruwanka. Kana shiga kasuwa ta reverse. Amma dai mafi yawa in suka zo, to kasuwa mafi yawa wani lokaci za ka ga in sun zo kasuwa fa ta gama miƙewa a daidai wajen nan. In kuma kasuwa tana da ƙarfi sosai, akwai ƙarfin volume sosai a wajen, to kasuwan za ta iya tafiya direct. Kamar nan wajen ga wasu manya nan an samu, amma ina so in samu kamar yadda yake a hoto ne. Zaka iya samun three white shoulders ko four white shoulders, ko guda huɗu ka gani a wajen ko guda uku, duk kwatancen kusan ɗaya ne. Bari mu gani wa'annan duk wa'anda nake gani duk ba su juya kasuwa yanda ya kamata ba. Ina so nemo wa'anda suka juya kasuwa ne da kyau. Kasuwan ta tafi uptrend ko kuma downtrend. Mun kalla nan wajen, ga wasu three black cross nan a nan wajen. Daidai nan wajen kasuwan kuma ta ƙarasa tafiya dama akan downtrend ɗin take, kamar suna a sama, ga wasu nan. Daga daidai kan wa'annan kasuwan ƙasa kawai ta tafi. Da kuma aka zo ƙasan nan sai muka sama, da aka zo ƙasan nan menene a nan wajen? Kun ga a nan wajen sai aka sama kamar a ce morning star ko kuma a ce engulfing ko kuma a ce bullish engulfing. To kowa da abin da yake gani. Wannan bullish engulfing ko ka ce morning star. Shi duk da dai morning star ɗin ba spinning tops ba ne aka samu a tsakiya ko kuma doji. Amma kowa zai iya cewa tunda duk kasuwan tana juyawa ne kuma ga abin da take badawa. Kana dai gani ka san abin da ake nufi insha Allahu. Sannan bari mu ƙara matsawa gaba ko za mu samu three white shoulders ko three black cross. Wanda kun ga wasu a nan wajen, amma kuma ba juya kasuwan suka yi ba. Asalin kasuwan dama haka take tafiya. Bari mu canza time frame, bari mu sa 1 hour, one day mu gani. Ga wasu nan a nan wajen daidai inda kasuwan nan ta gama abun nan. Ga wasu guda uku three white shoulders. Sannan daidai wajen kasuwar ta, ga wasu ukun nan ma a nan. Ko in ce sun ma fi uku na nan.
Ga wasu three black cross, su ma sun juya kasuwa. To, duk za ku iya gani insha Allah. Sannan muka ƙara matsawa gaba, za mu iya ganin wasu. Haka dai suke, za ku gansu guda uku ne a ƙarshen, suna zuwa ƙarshen, yana zuwa ƙarshen downtrend, yana zuwa ƙarshen uptrend. Three black cross yana zuwa ƙarshen uptrend, three white solid yana zuwa ƙarshen downtrend. Haka suke zuwa insha Allah. Bari mu koma kwatance na gaba. Wannan kwatancen insha Allah na san ga dai shi nan dai a hoto kamar yadda kowa yake gani. Ga shi nan a hoto. Yanzu wanda za mu je kwatance na gaba shi za mu je akan bayani akan, bari mu gani wanne ne zai kasance na gaba. Three inside up da three inside down. Yawwa, su ma suna kama da kwatancen da za ka gani kamar morning star, amma kuma ba ɗaya ba ne. Saboda morning star ɗan ƙarami ne a tsakiya, sannan kuma ga three inside up. Ƙa'idar three inside up wanda yake zama asalin valid one. Three inside up zan yi kwatance shi a nan wajen. Kasuwa ɗaya ta zo daga downtrend, daga up, daga downtrend kasuwan za ta koma uptrend ne. Wannan na farko gashi nan ja ne, dole zai kasance ja ne, ya kasance ja. Sannan tsakiya ya kasance green, tsakiya ya kasance green. Sannan kuma na biyun shi ma ya kasance green, amma kuma na biyun ya kasance ya fi tsawon wannan, ya wuce tsawon wannan kusan da 50% ma, in so samu ne ya wuce tsawon wannan jan. Abin da nake magana a kai, wannan dogon ya wuce wannan ɗayan, ya fi wannan kuma ya tsaya akan wannan. Yanda wannan ya fito, sai wannan ya fito inda kasuwa ke tafiya trend, sai ya fito a daidai inda wannan ya ƙare kuma ya wuce wannan. Ya wuce wannan jan. Shi kuma wannan wani lokaci yana zuwa ya fi 50% ɗin wannan, 50% ɗin shi yana wuce shi. Wani lokaci kuma za a gan shi ƙarami ne a ƙasa. Amma in so samu ne ya zama 50% ɗin wannan, ya zama ya ɗan wuce 50% ɗin wannan, sannan wannan ya zo ya hau kan shi. To, daga dai lokacin da wannan ya zo, na gaban kawai zai zama entry ne. Shine yanzu za mu duba mu gani in akwai kwatance. Ga wani kwatance a nan, three inside up, ga wannan. Idan mutum ya zo ya gani, wani zai iya cewa ai nan wajen harami ne. Wani zai iya cewa harami ne. Eh, harami ne. Sannan kuma nan wani zai iya cewa kawai gashi nan hammer ne, still hammer ne, ko ka ce pin bar. Sannan kuma a nan wajen wani zai iya cewa engulfing ne. Eh, kuma shi ma engulfing ne. Amma kuma muka gani gaba ɗaya uku, idan aka haɗa guda ukun nan, me za su bada? Za su bada three inside up. Three inside up za su bada. Sannan kuma idan muka zo nan, za mu ga nan wajen still shi ma harami ne. Bullish harami ne nan wajen. Still bullish harami ne. Sannan kuma ga shi an sama wannan inside up, wannan ya wuce wannan da 50, ya wuce 50% ɗin wannan. Sannan kuma ga wannan ya zo akan wannan kuma ya fi wannan tsawo. To, an samu three inside up. Kamar wannan kwatancen na uku shi ma. In kuka kula, kwatancen daban-daban ne. Wannan gashi nan a nan ya zo daidai nan ƙasansa ya zama ɗaya. Wannan kuma sai wannan still ya zo ya haura kan wannan, ya zo nan. Ya zo nan. Bayan ya zo nan, shi kuma wannan ya zo har ƙasa. Amma kuma duka wannan akan shi yake. Duka ya zo akan shi. Duka ya zo akan shi. Duka ya zo akan shi. Akan wannan. Kan wannan. Kan wannan. Kuma ya wuce wannan. Ya wuce wannan. Ya wuce wannan. To, duka za ka iya cewa three inside up. Three inside up. In kuka gan shi kuma a nan yana kama da morning star a nan wajen. Amma kuma sai dai ya wuce wannan sosai. Ya wuce shi. Three inside up kenan insha Allah. Za mu je cikin chart mu duba mu gani. Za mu je cikin chart, ga wasu three inside down. Wannan kuma three inside down. Kamar yadda kwatance three inside up yake, wannan opposite ɗin shi ne three inside down. Kasuwa tana zuwa uptrend. Three inside down sai suka juya kasuwa ya dawo downtrend. Sannan kuma wani zai iya cewa wannan three black cross ne. Still haka ne. Three black cross ne, gashi nan kasuwa ta ci gaba da tafiya downtrend. Sannan kuma wani zai iya cewa bearish harami ne a wajen. Still bearish harami ɗin ne a wajen, bearish harami ne, kasuwa ya tafi ƙasa. To, kowa da abin da yake gani a kasuwa. Za ka iya gani ka ce kaza ka gani, wani zai iya gani ya ce kaza ya gani. Duk abu ɗaya ne suke badawa. Duk abu ɗaya ne suke badawa. Sannan bari mu koma cikin chart mu nemo su. Tunda akwai chart da yawa, ba iya wa'annan ba ne. Wa'annan kawai an zaɓe su ne saboda su zama, saboda sun ɗan fi sauƙin kwatance, yanda in mutum koyo yake ba za a yi confusing ɗin shi ba. Idan kuma mutum na so ya je ya nemo su da yawa ne, kamar yadda na yi bayani tun a farkon videos ɗina, za ka iya zuwa kai searching a cikin browser ko wani abu, ka ce ka rubuta sunan kawai chart pattern da na rubuta, ko guda ɗaya ne, ka ce kaza kake so. Da kana son pin bar, harami, marubozu, Duk za ka iya zuwa kai searching, za ka samu su. Yanzu muna kan bayani ne akan three inside up. Ga wani three inside up ɗin nan, valid one. Eh, kusan valid ne za a ce, amma kasuwan ta ɗan yi yawo a wajen daidai wajen nan. Kun ga wannan, kun ga kamar yadda aka fara kwatance na farko a wancan zanen. Gashi nan hammer ne a wajen, sannan kuma ga bearish ya zo, kasuwa ta zo daga downtrend ta koma uptrend. Sannan kuma ga engulfing, bullish engulfing, ya yi engulfing ɗin shi ya haura sama. In kuka kalla za ku gani a nan wajen, wani zai iya cewa harami ne a wajen nan, wani zai iya cewa bullish engulfing ne, wani zai iya cewa morning star. Duka abu ɗaya ne. Duka suna ba da reversal patterns ne. Sannan ga wani three inside down shi ma still a daidai wajen mun samu kwatancen su. Ga three inside down. Wannan kuma kasuwa daidai wannan wani zai iya cewa harami, wani zai iya cewa engulfing, duka ɗaya ne. Sannan kuma tsakiyan za ka iya cewa indecision, duk ɗaya ne. Za ka iya cewa spinning tops. Ga shi nan a nan wajen da ya zo shi guda uku, in ku kula, in aka ɗauke shi a ɗaɗɗaya za a iya cewa spinning tops. Kamar yadda a nan wajen aka ɗauke shi a ɗaɗɗaya za a iya cewa hammer ne. Za mu iya cewa hammer ne ko pin bar. Sannan kuma idan aka ɗauke shi a bibbiyu za a iya cewa bullish harami ne ko bearish, za a iya cewa bullish harami ne. Sannan kuma za a iya cewa engulfing ne. To nan kuma za a iya cewa morning three inside up ne. Haka still a nan three inside down. Gashi nan ya wuce shi. Mun kalla za mu ga nan ya wuce shi. Nan ma ya wuce shi. Za mu ga ya wuce shi. Ya wuce tsawon shi. To shi ne kwatancen su. Gashi nan a nan wajen ya wuce nan, ya wuce ina ma, bari mu gani. Daidai wajen ya wuce wannan green ɗin. Sannan kuma a nan shi ma wannan ya wuce wannan jan. Sannan kuma ku kula, in kuka kalla da kyau, idan kula da kyau za ku ga na farkon ja ne a nan. Na biyu ma ja, na biyu green, na uku ma green. Nan ma na farko ya kasance green, na biyu ja, na uku ma ja. Kun gane? Ya kasance biyu na ƙarshe su zama kala ɗaya. Biyu wannan ma biyu na farko su zama iri ɗaya. Farko wannan a nan wajen. Wannan na farkon gashi nan ya zama ja. Bari in sa mai arrow. Wannan na farkon kun gani za ku ga ya zama ja. Wannan ya zama green. Wannan shi ma ya zama green. Menene kenan? Kun ga ya ba da valid kenan. Sannan idan muka dawo nan shi ma a nan wajen na farkon nan ya zama green. Na biyun sai ya zama ja. Na farko green, na biyu ja, na uku ma ja. Ga su nan guda uku a wajen. Bari in goge da kyau in ƙara kwatance da kyau. Ga na farkon nan gani green ne. In muka dawo nan gashi nan, gashi nan ja, hannuna ba zai ba. Gashi nan ja na kulle shi. Ga wannan ma ja. Su uku duka su jajaye. Su biyu duka jajaye. Shine. Sannan mu ƙara matsawa gaba, za mu ƙara nemo wani misalin. Wannan shi zai zama misali na ƙarshe. Tunda akwai su da yawa, amma wa'annan kawai za ka iya zuwa kai searching ka ce a baka triple abin nan candlestick patterns. Za ka gansu da yawa. Akwai su da yawa sosai. Akwai three outside up ma da three outside down. Duk akwai su. Za ka iya nemo su ka zo ka dudduba su. Sannan muka gani a nan wajen a daidai ina ne akwai morning star a nan wajen. Kuma za mu iya cewa morning star. Kuma wani zai iya cewa three inside up ko three inside down. Nan wajen. Nan wajen. Kun ga nan wajen kamar za a iya cewa morning star, wani in ya gani zai iya cewa ai shi three inside up ya gani. A kwatancen shi idan aka yi fahimta. In kuma aka fahimta ne akan morning star, duk a tafi a kasuwa dai uptrend ta tafi. Sannan kuma ga engulfing, kar ka je ka confusing ɗin kanka ka ce dole kai kaza ka gani kuma da shi dole shi ɗin ne shi ɗin ne. A'a, wannan idan ya ce ma kaza ya gani, kawai ka ƙyale shi a fahimtan shi. Ƙa'idan ita trading ba za ka zo ka ce kai fa dole abin da ya gani ba ne shi wannan zai amfani. Kowa da ƴancin ya duba abin da ya gani a kasuwa ya shiga kasuwa. Nan ma ga wannan za ka iya zuwa ka je ka ce ai a nan wajen kai kaga kaza ne, na kaza na kaza. Ko ina ka je ka ce ai nan wajen kaza ne ya juya kasuwa, a nan wajen kaza ne ya juya kasuwa. Babu ruwanka da abin da wane ya gani, kai abin da ka gani kawai da shi. Farko in fara duba ka ce menene zan gani a nan, menene a nan wajen, menene a nan wajen. Kawai abin da za ka yi amfani da shi kenan. Kar ka yi amfani da wani tunanin wani ko wani abu. Ƙa'idan trading, kar ka yi amfani da lissafin wani, ka yi amfani da lissafin ka. Yanda idan wani ya je tweet akan kaza ko kuma ga wani ya yi zana chart, to kai ma ka je ka ɗauko chart ɗin, ko kuma wani ya ce ma kaza zai coin kaza fa ga yanda yake, ga yanda yake, ko zai tashi ne ko zai hau, kai ma ka je ka ɗauko shi ka zo ka zana mai chart, ka ce mai kaza kaza ne, kai ma ga abin da ka gani. Akwai candlestick patterns a wajen wanda zai sa kasuwa ta juya ko kuma a'a babu. In akwai to kaga ya zama valid kenan. In babu, kai kuma kai ba gani ba, sai ka rabu da shi.
Ba wai za ka zo ka kai tunani lissafi tunanin wani. Sannan ku manta ku danna like, ku subscribing, sannan ku sharing saboda yan uwa su gani su amfana. Insha Allah wannan shine zai kasance karatunmu na ƙarshe ƙarshe insha Allah akan candlesticks patterns. Karatu na gaban Allah da zan yi bana bayani, ina tunani akan dalla dalla akan time frame da yanda ake amfani da time frame da yanda masu traders, kowane trader suke amfani da time frames, tun daga kan scalpers, day traders, swing traders, har abin nan masu long time holding. Kowanne da irin time frame da suke amfani da shi su analysis a kasuwa saboda samun riba insha Allah. In Allah ya yarda wannan shi zamu dakata. Kar ku manta ku yi mana liking, ku subscribing, sannan ku sharing saboda yan uwa su gani su amfana. Nagode.